الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da kirari da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon tasowa muka yi takanas ta Kano tun daga garin Kano zuwa wannan jami'a a wannan gari na Maiduguri domin gabatar da wannan faɗakarwa da 'yan uwanmu suka nema akan addinin Musulunci. Muna fata Allah ta'ala ya fahimtar da mu addinin da kyau, ya samu aiwatar da shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Kuma ana yi wa ɗalibai duka fatan alheri da addu'a akan karatuttukan da suka sa a gaba, Allah ya ba da nasara. Abinda aka ce a tattauna shine siffofin mace da ya kamata a aura da kuma siffofin namijin da ya kamata su kuma mata su aura, domin a samu ingantaccen aure da zai ba da al'umma mai kyau. Shi aure ko kuma mace da namiji wata halitta ce ta Allah guda biyu. Ba wani laifi maza suka yi wa Allah ya musu maza ba, ba kuma wani laifi mata suka yi wa Allah ya su mata ba. Kawai Allah ne ya ga dama wannan ya zama mace, wannan ya zama namiji. Ya bambanta su a suna da halaye da sifa, ya ba kowa kamala ta wani ɓangare, ya ba shi tawaya ta wani ɓangare. Akwai ayyukan da ba mai iya su a duniya sai mata. In namiji ya ce zai ma, ya ɗauko wa kansa ganganci. Akwai ayyukan da ba mai iya su sai maza. In mace ce za ta yi wannan aikin ma, ta ɗauko wa kanta ganganci. Akwai inda suka yi tarayya, maza suna iyawa, mata suna iyawa. Akwai inda maza suka fi mata, akwai inda mata suka fi maza. Kuma Allah ta'ala ya kaddara namiji ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba sai da mace, mace ba za ta iya rayuwa ita kaɗai ba sai da namiji. To kowanne yana buƙatar kowanne domin samun ingantacciyar rayuwa. Da haka kamar goro ne, in ka ɓara shi biyu, kowanne sunansa ɓari, amma ba cikakken goro ba. To wannan shine alaƙar da Allah ya ƙaddara tsakanin mata da maza. To amma alaƙa da farko ta fara tun daga mutum na farko da Allah ya halitta, Annabi Adam. Allah ya ba shi darajoji guda biyar. Duk ba wanda Allah ya ba daraja biyar ɗin nan sai Annabi Adam. Na farko, ismuhu Abul Bashar, shine baban mutum duka. Ba wani wanda ake ce masa baban kowa sai Annabi Adam. Shi yasa Allah ya ce ya bani Adam. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ayyuhan nas kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab. Dukkaninku daga Annabi Adam kuke, shi kuma daga ƙasa aka yi shi. Na biyu, khalaqahu biyadihi, Allah ya halicce shi da hannunsa. Yake cewa lima khalaqtu biyadayya, ba za ka yi sujjada ba, lima khalaqtu biyadayya, da abin da na halitta da hannayena. Na biyu, wa nafakha fihi min ruhihi, Allah da kansa ya busa masa rai. Sannan wa allama Adam al-asma'a kullaha, Allah ya sanar da shi sunayen dukkan komai da yadda ake amfani da su. Sannan kuma wa asjada lahu mala'ikatahu, Allah ya sa dukkan mala'iku suka yi masa sujjada. Waɗannan darajoji guda biyar Annabi Adam kawai yake banta da su. To bayan Allah ya gama halittarsa ranar Juma'a bayan sallar la'asar, daidai rana za ta faɗi, kuma sai ya halitta masa mata Hawwa, wanda ita ce matarsa da ya ce uskun anta wa zawjukal janna. Wannan shine mutum na farko da mace ta farko da Allah ta'ala ya fara halitta a cikin jinsin mutane. Wa min Adama wa Hawwa Allah ta'ala ya samar da dukkan halittu gaba ɗaya. Yana gaya mana ayan farko cikin Suratul Nisa, ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba.
A wannan aya Allah ta'ala gaya mana shi ya halicci mutum farko, Annabi Adam da matansa Hawwa. Daga Annabi Adam da matansa Hawwa Allah ya dukkan mutanen da suke duniya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa: ayyuhan nas, inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid, la fadla li arabiyyin ala a'jami wala a'jami ala arabi wala abyad ala aswada wala aswada ala abyad illa bittaqwa, kullukum min Adam wa Adam khuliqa min turab. Ce ya ku mutane, baban ku ɗaya ne, Allahn ku ɗaya ne, ba bambanci tsakanin fari da baki. Fari bai fi baki ba, baki bai fi fari ba, sai da tsoron Allah. Dukkaninku daga Adam kuke, Adam kuma daga ƙasa Allah ta'ala ya shi. To alaƙa ta yi tsami tsakanin maza da mata kafin zuwan addinin Musulunci. A aka wayi gari wasu haƙoƙi na mata guda shida an ƙi basu, sai da addinin Musulunci ya zo ya ce mata suna da ‘yanci su rayu tare da maza akan waɗannan haƙoƙi nasu guda shida. Haƙƙi na farko, ba a barin mata su rayu, ana kashe su da ransu. Allah ta'ala ya gaya mana wannan a cikin Suratul Nahl, ya ce: wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Idan aka yi wa musu bashara cewa matarka ta haihu, zai tambaya me ta haifa. Idan an ce mace ta haifa, to zai ɗau mataki ɗayan biyu a kanta, ko ya kashe ta da ranta, ya binne ta da ranta, ko kuma ya riƙe ta cikin wulaƙanci. Wa idzal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Allah ce in aka tambayi wacce aka kashe, me kika yi aka kashe ki? Qad khasira allazina qatalu awladahum bi safahan bi ghairi ilmin. Allah ce tir da waɗanda suka kashe ‘ya'yansu da wawantaka ba da ilimi ba. To suna kashe ‘ya'yansu. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. Wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah ya hana a kashe ‘ya'ya. Wannan shine yanci na farko da Allah ya samawa mace da ya hana a kashe ta. Abu na biyu, ba a ba su gado. Da Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya zo da yusikumullahu fi auladikum. Allah ya ba da umarni, ya yi wasiya in an tashi raba gado a raba da mata. To amma da Allah ya tashi kasa gado sai ya kasa shi hawa shida. Akwai 1/8, 1/6, 1/4, 1/3, 2/3 da kuma rabi. Wannan shine gadon da ya zo a cikin Alkur'ani. A cikin kowane kaso guda shidan nan mata sun shigo. Mafi yawa in ka duba tsari na rabon gado, waɗanda suke cin 1/8 mata ne, 1/4 mata ne, suna cikin mata, 1/6 akwai mata, 1/3 akwai mata, 2/3 akwai mata, rabi duka mata ne, sai mutum ɗaya ne namiji mai cin rabin dukiya. Haka nan masu cin 2/3 mata ne dukansu su hawa huɗu. Su da haka a gado an shigo da mata, ana raba gado tare da su, wanda da a zamanin jahiliya babu wannan. Na uku, ana musu auren dole. Ba za a ba mace zaɓi ban za a aurar da ita wa kike so, sai a zaɓo mata miji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an soke auren dole, daga yau ba za a ƙara aurar da mace ba sai ta yarda. A cikin Zadul Ma'ad fi Hadai Khairil Ibad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, a cikin mujalladi na 5, ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kashe auren dole har guda biyu. An wa bazawara auren dole, Annabi ya kashe auren. An yi wa budurwa auren dole, ya kashe auren. So ba a yi wa mace auren dole. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce albikru tusta'zan wa iznuha sumatuha wa sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha. Yace za a aurar da mace in bata taɓa yin aure ba sai an nemi izininta, an ba ta dama ta ma cancanci zaɓar miji da kanta fiye da babanta. In kuma wacce bata taɓa yin aure ba ce, sai an nemi yardarta da amincewarta cewa kina son wane. In ta nuna ta yadda, koda ta hanyar shiru ne, in shirin yana nuna soyayyar, za a iya ɗaura aure, amma ba a yadda da auren dole ba. Kuma aure dangane ga so da ƙi ya kasu gida huɗu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya soke kaso uku, ya tabbatar da kaso ɗaya. Akwai auren da ita ba ta so, kai kake so, wannan auren ba a yin sa a Musulunci. Akwai auren da ita take so, kai ba ka so, shi ma ba a yadda ba. Auren da duk ba kwa so, wai iyaye ne za su haɗa dan zumunta, shi ma ba a yadda da shi ba a Musulunci. Sai auren da kai ka gamsu kana ƙaunarta, ita ma ta gamsu tana ƙaunarka. Akan wannan asasin guda uku Allah ya ɗaura rayuwar aure. Yace wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin ayoyin Allah subhanahu wata'ala da ya halicci maza daga mata, sannan kuma ya sanya nutsuwa a tsakaninku da soyayya da kuma jin kai.
So ba a yin auren dole, an soke shi. Abu na huɗu, ba a ba mata sadaki. Idan an kawo sadakin mace za a aure ta, sai ubanta ya ɗure a jihunsa je ya kashe. Allah ta'ala ya saukar da aya cikin suratul nisa, ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla, ku ba wa mata sadakin su tilas, ba wanda ya isa ya cinye mata sadaki, kowa ya ko ya ci ya ci wuta balbal. So dole a miƙa mata sadakinta kamar yadda Allah ya umarni. Sana abu na biyar ko? Abu na biyar, ba a ba mata ilimi. In an tashi karatu sai kawai maza ne suke karatu, mata ba sa yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mutum na farko a tarihi wanda ya fara buɗewa mata makaranta, kuma shine malamin farko da ya fara karantar da mata. Ku duba cikin Sahihul Bukhari, Kitabul Ilm, wata mata ta zo ta ce, ya Rasulullah, mu fa ba ma karatu, maza suna ta yi, kasi mana nisa, don su kullum suna gaban ka, mu ko muna can muna aikace aikace. Sai ce to ku ware rana kaza ku dinga zuwa kuma ina karantar da ku. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mutum na farko da ya buɗe wa mata makaranta yake karantar da su. To wannan jawo su a ba su ilimi yadda ake ba maza, da can ba a yi, sai da addinin musulunci ya zo sannan mata suka san karatu. Kuma ko a yanzu ka duba littattafan addini zaka ga hadisan da mata suka ruwaito tuli, musamman ɗauki Bulugul Maram, zaka ji an ce an Aisha ta radiyallahu anha, an Ummi Salamata, an Maimuna, an Ummu Atiya, an Nusaiba, an Ummu Sulaimin, an Ummu Salama radiyallahu an Ummu Habiba. Duk waɗannan mata ne masu karatu da suke rawaito mana addini daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. So wannan shine abu na biyar da mata suka rasa, musulunci ya zo ya tabbatar musu. Abu na shida, ba a shigar da su cikin rayuwa. Duk abin da ake yi sai ka ga ba mata, ko taro ne, ko zama ne, ko me ake yi ba za ka ga mata ba. Sai musulunci ya ce to addinin gaba ɗaya ma da su za a yi. Da haka ka ɗauki rukunan musulunci biyar, za ga tarayya ne tsakanin maza da mata, tare suke imani. In Allah ya ce wal mu'minuna, sai ya ce wal mu'minat, innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wadh dhakirina Allah kathiran wadh dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Duk waɗannan sufofi guda 10, kowane mukami namiji ya kai, mace mata kai. Musulmi maza mata, muminai maza mata, masu tsoron Allah maza mata, masu azumi maza mata, masu haƙuri maza mata, har Allah ya je ce kai da masu zikirin Allah da yawa maza da masu zikirin Allah da yawa mata. So duk mukamin da namiji zai kai na wato bautan Allah ya samu matsayi, su ma mata suna iya kaiwa. Sannan ka ɗauki sallah, duk sallolin nan biyar da mata ake yi, ana azahar da su, la'asar, magariba, isha, asuba. In ka duba Muwatta Malikin a cikin kitabu Qutus Sala, mata sukan yi lullubi su taho masallaci ai sallah asuba tare da su da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har hadisi yana cewa ma yu'rafuna min al-galas, ba a gane su saboda duhun dare. Mata sukan zo ai tahajjudi da su, ai qiyamul layli da su, ai salatul kusufi shams, ai sallar idi. In ka duba hadisi a Bukhari da Muslim, Umma Atiya ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk in gayyato mata gaba ɗaya su zo ai sallar idi tare da su. Kaga sallah kenan, duka kowace sallah ana yi da mata. Suna sallar jana'iza, suna wa gawa sallah, suna yin sallar tahajjudi, suna yin sallah azhar, la'asar, magriba, isha, asuba a masallaci. Har yana cewa sahun da yafi kowanne tsafta na maza shine na gaba, sahun da yafi tsafta na kowanne na mata shine na baya. To kun ga ashe suna zuwa masallaci ana sallah tare da su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka azumi tare ake ɗauka da su ake saukewa. Haka zakka, suna ba da zakka ana ba su zakka. Ka duba hadisin Bukhari, Abdullahi dan Mas'ud yana da mata sunanta Zainab, tana da kuɗi har ma tana fitar da zakka ta ba mijinta. To kun ga mace tana karɓar zakka ana ba ta zakka. Haka haji, duk wanda ya je aikin haji a kwanakin haji da muke guda takwas, guda shida, tun daga yawmut tarwiya da ranar Arfa da yawmul hajji akbar da kuma ayyamut tashrik guda uku, duk a waɗannan gwagwarmayan hajjin da ake tare da mata ake, tare da su ake ɗawafi. Ba a ware su a ce sai an gama maza sun gama mata su yi, ko maza sai mata sun gama maza su yi. Cakuɗa ake a wajen ɗawafi, maza da mata ane. Wajen sa'ayi tare ake yi, wajen jifa tare ake, wajen kwanan Muzdalifa tare ake, kwanan Mina tare ake yi. So wannan shigo da su cikin addini a dama da su, shi ya ba su dama su zama su ma 'yan adam ne wanda suke da haƙƙi a musulunci.
To haka nan dukkan harka na rayuwa na sana'a, musulunci ya shigo da mata suna sana'a, suna siye, suna siyarwa tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka ɗauko Sahihu Muslim ka karanta, akwai wata mata Ummu Mubashir, tana aikin gona. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana shiga gonarta har yakan ɗan karyi wani abu ya ci, kuma yana mata bishara duk matar da take shuke-shuke ɗan adam zai ci ko dabba za ta ci, Allah zai ba ta lada. Akwai wata mata Ummu Yaqub, makaranciya, ma'aikaciya makaranta, tana karantarwa a makaranta. Har ma wata rana sun tattauna da Abdullahi dan Mas'ud doguwan tattaunawa. In ka koma cikin Sahihul Bukhari, kitabut tafsir, cikin suratul Hashari, za ga tattaunawa da suka yi da Abdullahi dan Mas'ud akan harkar ilimi da wannan mata mai suna Ummu Yaqub. Har da limamiya mace a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ka duba Bulugul Maram cikin kitabul Imama, akwai wata mata mai suna Ummu Waraka, ta zo ta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama na haddace Alqur'ani, ya ce to ki je ki dinga yi mata limanci. Yana nan tarihinta yana nan a cikin Siyaru Alamun Nubala da kuma Al-Isti'ab fi Ma'rifati Ashab da kuma Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, ya kawo tarihin wannan mata Ummu Waraka. Kuma ka duba hadisin ta a Bulugul Maram cikin babul limanci. To kun ga haka siye da siyarwa, kamar na Khadija ƴar kasuwa ce babba, tana siye tana siyarwa. Irin su Ummu Sharik, hadisin ta yana nan a cikin Sahihul Bukhari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wata mata ana kiranta Fatimatu binti Qais, lokacin da mijinta ya mata saki uku, ta ce tana son ta yi idda, sai Annabi ya ce ta tafi gidan Ummu Sharik ta yi idda. Har ta tafi ya ce dawo, ita Ummu Sharikin ana taruwa a gidanta, so ba za ki samu sakewa sosai ba, ki tafi gidan Abdullahi ibn Ummu Maktum, a can zaki idda, dan shi makaho ne, ko kin cire hijabin ki ba zai ganki ba. So kun ga damawa a cikin harkar rayuwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu inda ba a je da mata ba. Har jihadi mata suna zuwa. Ko ta mata da ake kiranta Rubayyu bintu Mu'awwid, wannan mata a cikin Sahihul Bukhari tace sau bakwai tana zuwa yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda ta iya abu uku: ta iya jinya, ta iya ba da taimakon farko, sannan ta iya abinci. So in mutane an ji musu ciwo da ɗinki za ta ɗinki, masu rashin lafiya za ta yi jinyansu, sannan kuma wajen abinci za ta dafa wa mujahidai abinci. To wannan shigowa cikin rayuwar ne ya sa addinin musulunci ya zo da wani tsari da duk duniya babu shi dangane ga mu'amalar maza da mata. To bayan ya kyautata alaƙarsu, ya kalli mace a matsayin mutum, namiji a matsayin mutum, wanda kowa yake buƙatar kowa. To sai tsarin yadda mu'amala za ta kasance tsakaninsu. Ita ce zamantakewa ta aure. Hakika aure daraja ce babba. Duk girmanka da matsayinka da ɗaukaka kan an ce baka da aure sai ga an rage ma kima. Haka mace duk ɗaukakanta da girmanta da matsayinta an ce aure ne kawai ba ta da shi sai a rage mata kima. So aure yana ƙara mutum kima, yana ƙara masa arziki, yana wayar da kansa, yana sa man nutsuwa, yana ba shi hankali, yana ba shi tunani, yana ba shi hangen nesa. Da mai aure da mara aure tunaninsu daban yake, hankalinsu daban yake, hangen nesansu daban yake. Wannan za a gan shi mahaukaci mahaukaci, wani wawa wawa, wani sakara sakara haka. So a hankalin ba iri ɗaya ba ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Su matan ku tufafi ne a gare ku, kuma tufafi ne a gare su. To me amfanin tufa ga mutum? Tufa abu uku take wa mutum: ta rufe ma al'aura, ta yi masa ado, ta yi masa kwalliya, sannan kuma ta mai da shi ba dabba ba. So wanda aka gan shi tsirara sai a yi ta gudu. To kun ga shi yasa Allah ya ce matan ku tufa ne a gare ku, ma'ana in kai aure kamar ka ɗau riga ne ka sa ka suturce kanka. Haka mace in ta aure kamar ta rufe kanta ne da sutura. Shi yasa Allah ya ɗauki kalmar libas, wanda tufan da ake sawa, ya ce matan ku tufan ku ne, kuma tufan su ne. So wannan shine mutuntawa da aka yi wa ɓangarori guda biyu. To Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama yayi kira ga maza da mata duka su yi aure a hadisin da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim da Imam Ahmad bin Hanbal da Abu Dauda da Tirmidhi na Sa'id ibn Majah suka rawaito. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ayyuhash shabab man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj, wanda ya samu iko a cikin ku ya aure, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati fa alaihi bis-sawm. Saboda hanya biyu ce kadai dan adam yake iya saduwa a tsakaninsa. Mu'amalan mace da namiji ta hanya biyu ce, ko ta hanyar aure ko ta hanyar fasikanci. So gwargwadon yadda ka kyautata, ka gyara, ka inganta, ka sauƙaƙa hanyar aure, gwargwadon yadda ka toshe hanyar fasikanci da barna. Gwargwadon yadda ka tsuke, ka lalata hanyar aure, gwargwadon yadda ka ɗaukaka farashin waccan mummunan hanya ɗin. To shi yasa Allah ta'ala da ya tashi yaban muminai ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin.
Akan harkar iyalansu ko bayinsu, Allah ya ce ba su abin zargi ba ne, saboda hanya ce da Allah iya yarda da ita. Aure sunna ce ta annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura kuma ya aurar, ya aura ya aurar. So ya nuna kenan yin aure sunna ce ta Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, kuma ya yi umarni da ai aure. Yana cewa salasatun haqqun ala Allahi aunuhum, mutum uku Allah zai taimake su. Annakihu allazi yuridu al-afaf, duk mutumin da ya aure dan ya kare mutuncinsa, to Allah zai rufa masa asiri, ba zai samu karaya a cikin auren ba. Wal mujahidu fi sabilillah, da mutumin da ya ɗamara ya fita jihadin ɗaukaka addinin Allah, shi ma Allah zai taimake shi. Wal mukatab allazi yuridu al ada, da kuma bawan da aka ɗora ma fansa yana shirin biya, to Allah zai taimake shi ya biya. Kun ga sai ya fara da aure saboda mutuncin da ke cikin sa. Sannan wani hadisi ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya aure ya cika rabin addininsa, sai ya ji tsoron Allah, shine ɗaya rabin. So wanda bai aure ba, rabin ma babu, ba ma maganar rabin ake ba, ba ma nemo rabin ba, shi kansa rabin babu. So a nan za a yi ta kokawa da mutum da 35 ya aka yake yana ƙasa yana sauka, so bai kai 50 ba, balle ne ma 50 ɗin a cikin tsoron Allah. To don haka waɗannan hadisai na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama suna magana akan aure. To aure ba zai yiwu ba sai da abubuwa guda biyar. Abu na farko shine wanda zai aura da wacce za a aura, sai an same su. Kuma aure ba zai shiga tsakaninsu ba sai da abubuwa biyar kuma su ɗin. Na farko, ya zama akwai soyayya tsakaninsu, yana son ta, tana son sa. Kowa ya gamsu, ya gamsu ya aure ta, ba tilas aka yi ba, ta gamsu ta aure shi, ba tilas aka yi mata ba. Kowa yana da wannan zaɓin, domin duk auren da ba a gina shi akan soyayya ba, baya ƙarko, baya daɗewa, ko ba a cin nasararsa. To da haka dole a samu soyayya. To soyayyan nan kuma ita ko ba ta samuwa sai an ga juna. Da haka Musulunci ya ba da ƙofa mutum ya je ya zance da wacce zai aura. Jabir ɗan Abdullahi yana gaya mana a cikin Sahihu Abu Dauda, a Sunan na Abi Dauda, cewa akwai wata mata da yake so ya aura, ya ce bishiya ma yake hawa ya ɓuya dan ya ganta, ta zo wucewa sai ya kalle ta. Duk da malamai game da maganan zuwa zance sun kasu gida uku, wasu sun ce sun tsuke maganar zance da yawa, wasu sun buɗe da yawa, wasu kuma sun tsakaita. Akwai malaman da suke gan kaje zance ma mata za ta sawo hijabi ne da niƙabi da safa da abin nan, to me za ka gani ka aura tunda ta rufe ruf? Wasu malaman kuma suka ce a'a, za ta yi shiganta ne ta al'ada, ta caɓa ado, ta kwalliya, ta zuzzuba abubuwan duk da za ta iya, ta fito duk ta goggoge, ta shashafa duk abin da za ta shafa, ta fito. Suka ce dan wannan shine zai ja hankalinka ga auren, kai ma ka caɓa ado, kai kwalliya, ka fesa turare, ka karya hularka a gaban goshi. Eh, a tafi. To wannan shi zai ba da dama kowa ya ga juna kuma a aminta cewa aure zai yi. Wasu kuma suka ce a'a, za ta buɗe dukkan jiki, za ta rufe dukkan jikinta, sai iya tafin hannunta da fuskarta kawai ne za ta bayyana a lokacin da ake zance. Kuma zance ba a yin sa da daddare a ɓoye ba mai ganin ku. Dole zance ya zama an yi masa tsari, an fito ƙururu ana ganin juna, babanta yana kusa ko wanta ko ƙanwata ko wani dai, ba ku bi kaɗai ba. Kuma wannan zancen da ake no gap wanda ake haɗewa ɗin nan, shi ma a raba, wani ya shiga tsakiya. In wani ya zo wajen ƙanwaka, ka fito ka ga waye, don ka san cewa ya zo neman aure ne ko ya zo wasa ne. To duk waɗannan abubuwa malamai sun tsara yadda dai ba za a cutar da kowane ɓangare ba, kuma duk wata illa da ake gudu ya zama an kau da ita kafin wannan lokaci. To abu na biyu, wane ne zai fara bayyanar da ƙaunarsa ga wani? Musulunci ya ba da dama in mace ta ga namijin da take so ta ce ina son ka, in ka ga wacce kake so ka ce ina son ki, kowa an bashi wannan damar. Akwai hadisai guda huɗu akan wannan waɗanda suka zo a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wata sahabiya da ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Sahihul Bukhari, ta ce ya Rasulullah, kai nake so. Sai Annabi ya shiru, ya ɗaga kai ya kalle ta, ya saukar da kai. Shi ba zai ce yana so ba, wataƙila baya buƙatar yin auren, ko ba zai ce baya so ba sai ya kashe mata kasuwa, don wanda duk Annabi ya ce yana baya son ta, wa zai aure ta? To sai ya tsaya shiru, sai wani sahabi ya ɗaga hannu ce ya Rasulullah, in ba a so mu muna so. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ya je ya kawo sadaki, har dai abin ya kai suka yi aure din. Kaga wannan matar ce ta nuna tana so, kuma a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma bai hana ba. Na biyu, kai ma kana iya gani ka ce kana so, kamar yadda ya faru ga hadisin da Imam Muslim ya rawaito lokacin da Abu Salama ya rasu, Ummu Salama ta gama takaba tana jimar fata, sai ga Hatib bin Abi Balta'ata ya shigo, ya ce manzon Allah ne ya aiko shi. Da me ya aiko ka? Ya ce yana son ki. Ta ce to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ina da matsala uku wanda bai sani ba, ina da ƴaƴa, ina da shekaru, ina da bala'in kishi. Da haka ya za a yi da waɗannan matsalolin na guda uku? Sai je gayawa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai sake turo shi ya ce ka gaya mata ƴaƴanta zan riƙe su fiye da babansu, shekarun da take da su ni ma ina da su, kuma kishin nata zan roƙa mata Allah ya sauƙaƙa mata, ya zama daidai wa daida, kai ya zafi da yawa ka kuma ya ƙasa da yawa. So da haka kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya bayyana yana son ya auri Ummu Salama. Sannan kai wani daban ba kai ba ba ita ba zai iya shiga tsakani, ya ga wani mutumin kirki, ya ga wata mutuniyar kirki, ya ƙoƙarin haɗa su. Wannan ya halatta, kamar yadda ya faru a cikin tarihin Kaulatu bintul Hakim. Wata sahabiya ce wacce lokacin da Nana Aisha ta rasu, Nana Aisha ita ce mata Annabi sallallahu alaihi wasallama ta farko, sun zauna shekara 25. Ya aure ta yana ɗan shekara 28, ita kuma tana da shekara, yana da shekara 25, tana da 28. Duk da abin da ya fi shahara a bakin mutane cewa lokacin da ya aure ta shekaranta 40, wannan ruwaya ɗin bata inganta ba. Shekara ta 28, shi kuma yana da 25. To da haka shekara 3 kawai ta wuce shi. To wacce ta bayan rasuwanta sun zauna shekara 25 har ta haifa masa 'ya'ya shida. Bayan rasuwanta bai aure ba, sai wannan mata Khawlatu bintul Hakim ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce na gano maka mata guda biyu, in ka bani dama in je in musu magana. Yace dawa dawa? Ta ce da Sauda da kuma Aisha. Wannan budurwa ce, wannan bazawara ce. Wannan ta yi imani da kai, iyayenta sun kore ta, sun wulaƙanta ta, ina gan ka aure ta ka mutunta ta. Wannan kuma yar abokinka ne na kusa Abubakar, so in ka ban dama in je musu magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je kike musu magana. So ta je ta shiga tsakani, kuma Allah ya kaddara aka yi auren, kamar yadda ya zo a cikin Siyar min A'lamun Nubala na al-Imam Zahabi, ya kawo hadisin kuma ya ce isnaduhu hasanun. Sannan baban yarinya zai iya nemo mata miji na ƙwarai, ya zo ya ce kai kana son yata wance, ya halatta, kamar yadda ya faru a ruwayan Bukhari lokacin da Hafsa mijinta ya rasu, Sayyidina Umar ya zo ya sami Sayyidina Usman, ya ce ‘yata Hafsa tana gida, mijinta ya rasu, kana son za ka aure ta? Ya ce masa ba ni kwana 3 in yi tunani. Bayan kwana 3 Sayyidina Usman ya ce wa Sayyidina Umar, lalle ta bayyana a gare ni, ba ni da buƙatar yin aure yanzu, na gode. Amma sai je samu Sayyidina Abubakar. Sai je, akwai inda nace Aisha ko ne kon Khadija? To akwai gurin ban san inda na faɗa kan ba, ina jin a cikin magana ne Khadija maimakon Aisha ko? To saboda haka sai ya samu Sayyidina Abubakar ya ce ‘yata Hafsa tana gida kuma ina so zan aurar da ita, so me kake gani? Sai Sayyidina Abubakar ya shiru, bai ba Sayyidina Umar amsa ba. Sai bayan kwana 3 sai manzon Allah ya aure ta, Hafsa din. So bayan manzon Allah ya aure ta shine sai suka gamu da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Yace abin da ne makaran nan baka ji daɗi ba. Yace ƙwarai da gaske, ƙara Sayyidina Usman da ya ce mun baya so, amma kai baka ce kana so ba, baka ce baka so ba, ka raba mun hankali. Yace to lokacin da kake taya mun cewa na auri yarka Hafsa, lokacin ni kuma mun tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mun yana so zai auri yarka Hafsa. So kaga in nace na karɓa, na nemi aure tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, in kuma nace ba na so, me yiwa ya fasa ni in aure ta? Kuma bai kamata in gaya maka sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda muka tattauna tsakanin mu lokacin sa bai ba. Yace to wannan shine abin da ya faru. Yace to na fahimce ka yanzu. To wannan suna kafa hujja da shi akan cewa kowanne daga cikin kowanne yana iya neman kowanne da aure, ko ba laifi a ce ba a son ka. Eh, an ce ba a son ka sai ka tafi wajen mai son ka. To wannan shine a ka'ida ta biyu, cewa yadda za a haɗu da kuma yadda za a riƙe so. Sannan maliha wa maliha wa hasabiha wa diniha. Mutane suna auren mace saboda abu huɗu: wasu na duba kyawunta, wasu na duba dukiyarta, wasu na duba darajarta, wasu na duba addininta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ɗauki mai addini.
Me ma'anan ka ɗauki mai addini? Ba an hana ka auren mai kyau ko mai kuɗi ko mai daraja ba, amma ko me ya zama akwai addini. Da kyau da addini, da kyau da kuɗi, da kyau da daraja, addini duk ya shafa waɗannan. Kuɗi yana ƙarewa, kyau yana ƙarewa, daraja tana ƙarewa. In ƴan yallaɓai ce wanda ake sara musu, ko wanda ake kamewa, ko wanda ake kwantawa, da yawa an sha sauke su suma. Ana kamewa mutum wata ya zama shi zai kame, ana kwanta mutum wata ya zama shi ko an kwanta a kan. To waɗannan abubuwa duka suna ƙarewa. To amma ba laifi mutum ya auri macen da yake so da siffar da yake so, ba laifi mace ta auri mijin da take so da irin siffar da take so, wannan ba matsala ba ne. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan, amma ya ce fadfar bi zati din. Su ma iyaye da yake suna da rawa kunne, sai Annabi ya jawo iyaye kunne. Akwai waɗanda ƴaƴansu ta ga mutumin kirki tana so amma ba da kuɗi, to saboda haka sai su ruɗe yarinyar. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In wanda kuka yarda da addininsa da mutuncinsa ya do neman aure to ku bashi, wa illa in kun ki takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Za a samu fitina mai girma a ban ƙasa idan iyaye suka zama suna kwaɗayin masu kuɗi su dinga auren ‘ya'yansu ba masu mutunci da addini ba. So da haka an ja kunnensu cewa lalle su ba masu addini da mutunci ‘ya'yansu domin ‘ya'yan su yi mutunci su yi daraja. To sannan abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wasu abubuwa guda biyu waɗanda malamai suka ce to ta ƙaƙa za mu gane su. Ya ce tazawwajul waduda alwaluda fa inni mukafirin bikum al-umama yawm al-qiyama. Cewan ka auri wacce take tsananin sanka, kake tsananin santa kuma tana haihuwa. Aka ce to ta yaya za a gane waɗannan abubuwa guda biyu, tunda ba ya aure ba balle a gane son zai tsaye ko ba zai tsaya ba. Malamai suka ce na ji Abu Ishaq al-Huwaini, wani babban almajirin Sheikh Muhammad Nasir Dini Albani ɗan ƙasar Egypt, yana cewa abinda ake nufi da wannan, akan dubi mace da irin zaman da babanta suka yi da babarta. Idan kaga akwai kyakkyawar alaƙa da zaman mutunci da girmamawa tsakanin babanta da babarta, to mafi yawa in ka auro ta ita ma takan iya koyi waɗannan kyawawan halayen. Amma in ka shiga gida ka tara a yamutse tsakanin uban da uwar suna ta daru, suna naushe-naushe, suna dukan juna, suna kokawa, suna faɗa, to da wuya ba za ta ɗauki wannan kokawar da faɗan ta kai ita ma gidan mijinta ba. So da haka wannan shine. Sannan kuma suka ce batun haihuwa shi ma mafi yawa idan mace babarta tana da wasu ‘ya'yan, ƙanwar babarta ko yar babarta tana haihuwa a wani gida, so ita ma da wuya ka ga bata zama ita ma mai haihuwan ‘ya'ya da yawa ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan, shi ma yana daga cikin wato abin nan ɗin aure. To in aka samu waɗannan, kowa yana son juna, kowa ya gamsu da juna, ga nutsuwa, ga addini, ga mutunci ana gani, to an samu mataki ɗaya na yin aure. Mataki na biyu wanda zai tabbatar da aure shine sadaki. Ba a yin aure sai da sadaki. Sai dai sadaki yana da hawa-hawa, zai iya zama kuɗi, zai iya zama kaya, zai iya zama aiki, zai iya zama duk wani abu da mai amfani za a iya ba da shi a matsayin sadaki. Akwai abubuwa da suka faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda za mu iya ba da misali da guda biyu, sannan akwai wanda ya zo a cikin Alkur'ani guda ɗaya. A cikin Suratul Qasas, Annabi Musa lokacin da ya baro Masar ya tarar da wasu 'yan mata guda biyu a bakin rijiya suna son su ba dabbobinsu ruwa, amma saboda rashin ƙarfinsu da ikonsu suna gefe, sai kowa ya gaji ya tafi sannan suke zuwa. Ya taimaka ya ba su ruwa ɗin nan. Wannan abu ya burge su tunda mata ne, sai suka je suka gaya mahaifinsu. Mahaifin nasu ya ce su je su taho da Annabi Musa. Ɗaya ta zo ta ce babanmu yana kiran ka zai saka maka akan abin da kai mana na alkhairi. Da suka je, bayan Annabi Musa ya gaya wa baban nasu, duk da wata ruwaya wasu malamai suna cewa Annabi Shu'aibu ne saboda sun ji an ce a Madiyana ne, amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce ba magana Annabi Shu'aibu a wannan gurin, wani mutumin kirki ne kawai, domin Annabi Shu'aibu bai rayu har zuwa lokacin Annabi Musa ba. To saboda haka ya sai ɗaya ta ce ya abatista ajirhu, baba ka ɗauke shi aiki, inna khaira manista ajartal qawiyul amin, mafi alherin wanda ake ɗauka aiki mai ƙarfi mai amana. To da ya ga haka sai ya ce ina son aura maka ‘yata, amma sadakin da zaka ban kiwo zaka yi min na shekara 8 ko shekara 10. Eh, in babanta ya ce kai mata kiwo ba sai ka je kai masa ba a maka. Nawa ne shekara 8? Annabin Allah ya kiwon shekara 8, kai waye? Saboda haka ya ce kai min kiwo na shekara 8, In ka cika shekara 10 daga gare ka ne, ba na nufin na matsa ma. Kun ji fa a shekara 8 ɗin wai ba nufin ya matsa ma. Wa ma uridu an ashqa alaika satajiduni insha Allahu minas salihina, zaka same ni cikin mutane na ƙwarai. Shi kuma Annabi Musa da yake karimin mutum ne ya ce ayyamal ajlain qadaitu fala udwana alai. Duk wanda na ɗauka ko shekara 8 ɗin ko 10 babu wata damuwa. To mala'ika Jibril da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambaye shi, wai Annabi Musa shekara nawan yayi, 8 ɗin ko 10, tunda Allah bai gaya mana ba. Sai mala'ika Jibril ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama Annabi Musa shekara 10 yayi, kamar yadda ya zo a cikin tafsirin Ibn Kasir ƙarƙashin tafsirin ita wannan aya. To sannan zai iya zama kuɗi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama in zai sadakin sa yakan ba da kuɗi uqiya 40 ta dinare ko ta azurfa. Wannan ka auna ta yanzu ta kai wajen miliyan 6 da wani abu. Sadakin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da yawa. Uqiyar zinare, domin kowace uqiya ɗaya tana ɗaukan zinare 20, ko na zinare 20 kuma yanzu canjin sa 200,000 ne. Ka kuɗin da yawa. 200,000 sau 40 nawa? To kun ga kuɗin suna da yawa. To haka yake ba da sadakinsa ko na azurfa. Amma sadaki a musulunci bai da iyaka a sama, bai da iyaka a ƙasa. Imam Malik da al'imam Abu Hanifa suna cewa sadaki yana da iyaka a ƙasa, sai dai sun yi saɓani. Shi al'imam Malik yana cewa mafi ƙarancinsa rubu'u dinar, al'imam Abu Hanifa yana cewa mafi ƙarancinsa asharatu darahim. Amma a wajen al'imam Ash-Shafi'i da al'imam Ahmad bin Hanbal, su a gurinsu sadaki bai da iyaka sama da ƙasa. So duk abin da ka bayar, in dai har babanta da ita sun yadda, shikenan ya zama sadaki. To zaka iya bata mota, zaka iya bata gida, zaka iya cewa sadakin kin ɗauki nauyinki har sai kin gama university, ko sadakin ki shine in baki wancan filin ko waccan mota ko waccan saniyar ko wancan kaza din ko wancan mashin din. Duk dai an yadda an karɓa a matsayin kuɗi yayi zama sadaki. To sadaki zai iya zama ma a sa ka aiki kamar yadda aka sa Annabi Musa, ko ka karantar da ita ilimi ma zai iya zama sadaki, kamar yadda ya faru ga wannan matar a cikin Sahihul Bukhari da aka ce mijinta bai da ko sisi zai aure. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka koya mata Alqur'ani, shine na aura maka ita. Sannan zai iya zama da kalmar shahada ma, matar ta ce kai kalmar shahada shine sadaki na, kamar yadda ya faru ga Abu Talha na aurensa da Ummu Sulaimin. Lokacin da ya ganta yana son ta bai musulunta ba, ta ce to ka gani musulma ce, ba zan auri wanda ba musulmi ba, ka je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ka musulunta zan aure ka, kuma na yadda kalmar shahada ka ita ce sadakin auren mu. Ko da haka aka je, ya je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalmar shahada, Annabi ya daura musu aure da Ummu Sulaimin da kuma Abu Talha al-Ansari. Kun ga wannan shi aiki aka sa shi. Akwai wani hadisi ma a Bulugul Maram, sai dai isnadin sa da'ifi ne, bai inganta ba, cewa wata mata takalmi ma aka ɗaga mata cewa kin yarda da wannan sadakin ki, tace ta yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura musu aure. Almuhim, sadaki shine abu na biyu da ya kamata a gabatar. Shi kuma sadaki ana ba da shi ta hanya uku. Zaka iya miƙa shi kafin a ɗaura aure, zaka iya bari sai an ɗaura aure, zaka iya kuma kai shi ranar da za a ɗaura aure. Duk wanda aka yi a cikin wannan yayi. To abu na gaba shine bayan an ba da sadaki akwai shaidu da za su halarci wajen ɗaurin auren, wanda aƙalla mutum biyu ake so. Duk wannan sanarwar da muke jama'a su taru dan dai abin da kowa ya addu'a ne ya sa albarka, amma mafi ƙarancin mutum biyu ake buƙata. Sannan waliyin da zai ɗaura aure, shi namiji sai dai ya tura wakili, ita ko mace za ta turo waliyi, waliyinta zai aurar da ita. Mace ba za ta zo wajen ɗaurin aurenta ta ce na ba da kaina ba a ce an karɓa ba, ba a haka. Dole sai dai waliyinta don ta yi kima. To duk inda ka ga mace to tana da kima, tana da daraja. Don za ka ga ko dai babar wani ce kaga tana da 'ya'ya, ko 'yar wani ce kaga tana da uba, ko matar wani ce kaga tana da miji, ko kanwa wani ce kaga tana da wa. So duk inda ka ga mace ziƙau ba mai ita, to ka ji tsoronta. Dole ta ce ni 'yar wane ce, kaga ta yi mutunci saboda tana da uba, ko ni matar wane ce ta yi kima saboda tana miji, ko ni 'yar wane ce ta yi kima saboda tana da 'ya'ya, ko ni ya ce ko kanwar wance ce. Amma aka ce ke wace ce, ta ce ni ce, ya ce anya ni ce ba zai fitar da mace ba, saboda ana son ya zama tana da kima, tana da daraja, yadda da an taɓa ta za a tada ƙura a gurin. To kuma ba ta da waɗannan ɓangarorin ba mai taɓa ta, sai a kwaɗa mata mari a tunkuɗe ta, ba mai tada ƙura. Amma kai kada ki mata wani, ai ka san sai inda mijinta ya ƙarfinsa ya ƙare, ko kada ki uwar wani ƴaƴanta sama duka, Su faffasa ma baki. Ka gani ko kada ki yar wani, kaga babanta zai zo ya tsaya mata, ko kuma yar wani ko kanwar wani dan uwanta zai tsaya mata. So wannan shine kimar mace, a ce ta wani ce. Amma wacce ba mai ita, kamar yadda Maryam Jamila, wata ba Amurkiya da ta musulunta a hannun Abu Alal Maududi, ta rubuta wasiƙu da yawa. Ita ce ma yanzu tana dean ta Faculty of Islamic Studies a jami'ar Islamabad ta Pakistan. Ta rubuta littafi, ta ce ina tausaya wa mata da suke ƙoƙarin su koyi Turai. Ta ce ni baturiya ce tsantsa gaba da baya, ba abin da ban sani ba a rayuwar Turai. Ta ce abin da ya lalata mata a ƙasashen Turai, bayan gama yaƙin duniya na biyu an kashe mutum miliyan 40. A cikin waɗannan da aka kashe, duk mafi yawa mazansu ne. Su kuma Turai ba a sadaka, ba a kyauta. So sai kamfaninnika suka fiffito, ana son a yi talla, aka dinga neman mata masu kyau, ana buga a jarida, wa za ta tallan sabulu, wa za ta yi na omo, wa za ta yi na cingan. To sai ga mace dan kawai a sa ta a jikin cingan ta yi tsirara yadda uwarta ta haife ta, daga ita sai ɗan bantai da rigan mama, a ɗauki hotonta a liƙa a jikin cingan tana dariya saboda a siyar da cingan ɗin. Ko a sa ta ta je ban ɗaki tana wanka, a ɗauka a buga a hoto a nuna duk duniya ga wata fitsararre da ta yadda ta yi wanka duk duniya su ga tsiraicinta don a yi tallan sabulu. Ta ce tsiraici a ƙasashen Turai daidai yake da akuya. Ta ce kaga tinkiya, a cikin dabbobi ba mai rufin asirin tinkiya, saboda ita jelarta sakkowa ta ƙasa ta rufe mata bindi. Yace amma akuya tsirara take yawo, bindin ma sama yayi. Ta ce to duk matar da kaga tsiraicinta yana ƙaruwa yana ƙaruwa, to a ƙarshe akuya za ta koma. Dan ƙarshen rashin kunya duniya shine akuya. So ta ce gwargwado yadda mace sutura ta ƙara tsawo, gwargwado yadda ta ƙara mutunci, gwargwado yadda ta yi tsirara, gwargwado yadda kimata ta zube. Ta ce wani bature yana cewa mata a gurinmu kamar fulawa ne, lokacin da suke kamshi suna daidai hancinmu muna shaƙa, da sun gama sai mu nemi kwandon shara mu jefa. Ta ce to yanzu waɗanda suka mai da mata kayan talla, kayan kaza, kayan kaza, kawai don su biya sha'awansu. Ta ce to wannan musifa ce babba a ce matan musulmi da Allah ya musu kima da addini suna kallon marasa mutunci. Sannan an tambayi Profesa Muhammad Qutb lokacin da ya wata lacca a Amurka, wani bature ya ce addininku ya ce ku auri mata huɗu, amma bai ce bai sa bai ce su kuma matan su auri maza huɗu ba. A ya kamata su ma yadda aka ba mu dama mu auri huɗu, su ma ba su dama su auri huɗu mana. To shine sai dariya ya ce to tunda kai ba musulmi ba ne ma ba zan ja maka aya ko hadisi ba, amma a hankalce namiji Allah bai ce ya auri mace sama da ɗaya ba sai da ya sharɗanta masa adalci. Yace fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Duk wanda ya ji ba zai iya adalci ba kai ya wuce mace ɗaya. Domin hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya auri mace fiye da ɗaya yake zaluntar wata yake kyautatawa wata, zai tashi ranar alkiyama ɓarin jikinsa ɗaya baya aiki. Yace to wannan kenan. Sannan abu na biyu, mu a musulunci an halatta aure, an haramta zina. Ku kuma a ƙasashen ku zina halacci. To tunda zina halacci ya baka da adadin mata ma. Wanda duk ya halatta zina ba buƙatan adadin mata. Domin ya aje ɗaya a gida, ragowar suna nan miliyoyi a waje, sai tafi kawai wajen ragowar na waje. Ita saboda haka bambancin mu da ku, mu zina haramci a gurin ku, zina halacci a gurin ku. Sannan abu na uku, adalcin can da aka ce namiji kai ya auri mace sai zai iya adalci. Wace mace ce za ta iya auren maza huɗu ta yi musu adalci? Na farko kayo cefane, na yo cefane, ya yo cefane, wannan ya yo cefane, ya za ta yi da mu huɗu? Wannan yana so a dafo masa ruwan wanka, wannan yana so a yi tausa, wannan yana so ya kwanta ya huta, wannan yana son, ya za ta yi da su? Sannan an zo haihuwa ɗan nawaye, sannan na biyu nawa, sannan na uku nawa. Wato abin da ya babu ba zai yi a hankalce ba ma. Ya ka kawo masa dalili na hankali wanda da kansa ya gamsu cewa eh lalle wannan abin da aka yi shine daidai. Sai wani kuma ya tashi ya ce mar, to me yasa kuka ce ya halatta musulmi ya auri ƴar Kirista, amma ba ku yarda kuma shi Kirista ya auri ƴar ku ba? Wannan shi ma ba adalci ba ne. Yace shine adalcin. Yace abin da yasa aka yarda musulmi ya auri Kirista saboda ya yarda Annabi Isa annabin Allah ne, ya yarda kuma Maryam mutuniyar kirki ce, kuma ya yarda Injila littafin Allah ne. Shi ma ya yarda cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne, Qur'ani littafin Allah ne, sai mu bashi ƴar mu.
Mu mun yarda da nasu, su ne ba su yarda da namu ba. A musulunci wanda ya zagi Annabi Isa kamar ya zagi Annabi Muhammadu ne, hukuncinsa kisa. Wanda ya zagi Attaura ko Injila kamar ya zagi Alkur'ani ne. Yace to mu in mun ba ya ba ya sun ba mu yarsu, za mu mutunta addininta, saboda ba zagin Annabi Isa, ba wulaƙanta sha addinin mu, ba zagin Attaura. Amma mu muka bashi yan mu baya ganin kima Annabi Muhammadu da Qur'ani, in rigima haɗa su sai ya zagi Qur'anin ko ya tattaka shi. Mu ko ba za mu iya tattaka Attaura ba saboda muna ganin kima wannan. To shi ma dai ya gamsu cewa eh lalle wannan shine daidai, yadda kuka yi imani kuke girmama namu, lalle mu ma in za mu aure ku dole mu girmama naku. To wannan shine abin da ya kamata a fahimta wajen aure, bayan sadaki da waliyi da kuma shaidu, sai kuma sigar da za a ba da auren, wanda waliyi wakili zai nema daga wali, shi kuma ya ce ya bashi, ya ce ya karɓa akan sunnar Annabi sallallahu alaihi fahimta wajen aure bayan sadaki da waliyi da kuma shaidu, sai kuma sigar da za a ba da auren, wanda waliyi wakili zai nema daga wali, shi kuma ya ce ya bashi, ya ce ya karɓa akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da an yi wannan aure ya tabbata. To inda matsalar take shine ba a samun fahimta mai kyau lokacin da aka gama ɗaurin aure yadda za a tare. Yadda ake tarewa aure abubuwa biyar ne. Abu na ɗaya, za ka iya zuwa ka ɗauko matarka ko a kawo ma ita, duk kowanne aka yi a musulunci ya yi daidai. To amma in za ka tafi tarewan sai ka ɗan sai kayayyaki masu daɗi waɗanda matar take buƙatar ci, ɗan abinci, ɗan abin sha, ɗan abin taɓawa, lasawa, gogawa, duk dai a tattara komai da komai a tafi da shi. Sannan kun je sai ku yi sallah raka'a biyu, kai ne liman, kuma ka ai doguwar raka'a, falaki da nasu ma ya isa, ko qul huwallahu da abin nan da qul abin nan, a dai kar dai ai doguwar sallah kuma ta tsaya daga baya kana gaba, ai kabbara ai sallah raka'a biyu. Sannan kai addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata fitina in za ta shigo gidan Allah zai tsare ta, shine ka ɗora hannunka a kanta ka ce bismillah Allahumma jannib abin nan, bismillah Allahumma ya a'udhu bika, Allahumma as'aluka, Allahumma a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi, wa as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi, Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Wannan addu'a tana da muhimmanci domin tana kare abubuwa da dama da suke shigowa su lalata aure. Gashi an yi sallah raka'a biyu, gashi an shigo da ɗan kayan taɓawa, gashi kuma an yi wannan addu'a. Sannan lokacin saduwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya ce Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Wannan yakan yi tasiri ya rasa bawa shaydan ƙofar da zai cutar da ɗan da za ku haifa, kamar yadda ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Sannan sai walima. Walima aƙalla mutum ya yanka rago, shine mafi ƙarancin abin da ake a walima, ko sa ko raƙumi. Ka gayyaci abokanka a zo a yi taya ka murnan an yi aure an tare lafiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdurrahman bin Auf, aulim walau bi shatin, kayi walima koda da rago ne. To wannan walima din tana da tasiri. To sai haƙoƙi guda 10 da mace take da shi a kanka bayan aure. Duk mutumin da ba zai iya ba da wannan haƙƙin 10 ba ya zamansa a shago ko a soro, ci gaba da rayuwarsa a nan har Allah ya kawo masa wani abin nan. Waɗannan haƙoƙi guda 10, haƙƙi na ɗaya da mace take da shi akan wanda ya aure ta shine shi zai dinga ciyar da ita. Aƙalla mu a can sau 3 ne ake cin abinci. To kada a dinga 111, kada a dinga 010 ko 000, babu wannan. Dole ka kawo na safe, ka kawo na rana, ka kawo na dare. Ta dinga ci tana ƙoshi, a ganta fes lafiya lau. To wannan ya hau kanka. Na biyu, ruwan da za ta sha, da duk ruwan da za ta yi amfani da shi yana kan mijin, ya siyo mata ruwa mai kyau na sha, da ruwan da za ta yi wanka, da wanda za ta yi wanki, duk na mu'amala. Kawai in ba ruwa ka kawo ruwa kawai, yana kanka. Shine abu na biyu. Abu na uku, tufafin da za ta sa, wanda malamai suka ce aƙalla ka ɗinka mata kala 12. Ƙwarai kuwa. To ai aƙalla dai ya zama duk sati kafin sati ya kewayo a ce dai ba a sake sa wani ba sai bayan sati. Saboda so ake mace a gida ta ta ado, ta ta kwalliya. Za ku ji ku haƙƙin ku ai yana zuwa naku yanzu kowa ake taɓa tukuna. So abu na huɗu, kayan kwalliya. Duk abin da ake kiransa kayan kwalliya, duk da kayan kwalliya sun kasu gida uku. Kayan duk da mace za ta sa ya mata kyau, Ta kwalliya da shi, abin da ya shafi ƙunshi da su jambaki, su jagira, su ja ido, su wata hoda, su sarƙoƙi da za ta sa gwargwadon ƙarfinka. Dole kai mata waɗannan yadda matarka za ta zamo lalle ta haɗu sosai da waɗannan siffofi ɗin. To duk wannan yana kansa, shine abu na huɗu da aka ɗora wa miji. Abu na biyar, kayan tsafta. An ce kayan tsafta ya haɗa da sabulun wanka, oman wanki, makilin na goge baki, dutsen goge kaushi, da duk dai ya zama dai ta fito fes. Sannan abu na shida, kula da iliminta. Sun tana da ilimi, tana buƙatan ci gaba da ilimi, kai za ka ɗauki nauyi. In ba ta da ilimi, kai za ka ɗauki nauyin karatunta, don ba a son mace ta zauna jahila, don ‘ya'ya za ta haifa. So in suka tarar da uwarsu jahila, sai su fita jahilci. So dole ne iliminta shine abu na shida da ya hau kan wanda ya aure ta. Abu na bakwai, lafiyarta. So duk abin da ya shafi rashin lafiya, an ce ba ta da lafiya, ya hau kanka, kai ta asibiti, ka biya kuɗin komai da komai da za wanda ya shafi lafiyarta, ya hau kan mijinta. Sannan abu na takwas, haƙƙinta na saduwan aure. Ba za ka dinga ƙaurace mata, kana nisa da ita, kana gudunta ba. Dole ka zo jikinta, kuna zaune tare, kuma zamantakewa ta aure tana haɗa ku. Wannan shine haƙƙinta na takwas. Haƙƙinta na tara shine ka mutunta iyayenta da ƴan uwanta. Dole ne in ka auro mace ta dinga jin iyayenta suna da ƙima a gurinka, suna da daraja. Aƙalla ko a wata sau ɗaya ka ɗauke ta ku tafi ku je ku gaishe da iyayenta. Wannan zai ƙara maka ƙima a wajen iyayen nata. Kuma a ɗauki wani watan aje a gaishe da naka iyayen. So wannan yana daga cikin abin da yake ƙima wance mace, kuma yake haƙƙi ne namijinta ya kula da ita, shine ya kula da iyayenta. Sannan abu na 10, wajibi ya mutunta ta, kada ya cuce ta, ya mutunta ta mutuntawa ta ƙarshe, ta zama mai mutunci a idansa. To idan miji ba zai iya waɗannan abubuwan guda 10 ba, to gaskiya kan ma ya auren. Ya zamansa haka kawai ta shan kanwa, yana shan abin nan, me ake kiransa wancan abin, leman tsami. To kai kuma kana da haƙoƙi a kanta guda 5. Duk matar da aka aura, to ita ko mijinta yana da haƙoƙi 5. In yana ba ta haƙoƙinta 10, to wajibi ita kuma ta ba shi haƙoƙinsa guda 5. Haƙƙi na farko, ta faranta masa rai. Mace ba za ta faranta wa mijinta rai ba sai idan tana yin abu 5. Na ɗaya, ta iya tsafta da kwalliya. So mutane ba sa son ƙazama, turɓinanniya, ta yi butu-butu da ita haka ba kyan gani. So mace mai tsafta mai kwalliya, wajibi ne mace ta dinga wa mijinta tsafta, ta yi masa kwalliya. Na biyu, wajibi ta iya kallo na soyayya da mutuntawa ƙwarai. Akwai wani da ya rubuta littafi akan kallo kawai. Ya ce shi kallon nan da kake gani, wato wasiƙun da suke cikin ido suna da yawa. Wasiƙun da ake aika da ido suna da yawa. Yace kaga akwai kallon girmamawa, akwai kallon mutunci, akwai kallon hadarin kaji, akwai kallon reni, akwai kallon bi'au, akwai kallon so, akwai kallon baka yi min ba, akwai kallon rabin ka ne, akwai kaza. Kallo ya ta karkasa shi. To saboda haka kallo mai kyau malam yana da mutunci. Ka da ai maka irin kallon nan malam, sai ka ji tun daga sama har ƙasa malam kamar an sake ka aka faɗi. Sannan na huɗu, ta iya magana. Akwai matan da ba su iya magana ba gaskiya. Wato muryar mace ana so ta zama akwai tajawidi a ciki. Akwai ƙalƙala kubura da ƙalƙala sugura da ƙalƙala akbar. A gyara muryar nan, a yi mata sauti, a daidaita ta yadda za ka dinga jinta a cikin kunnenka cewa lalle ana maka magana mai daɗi. Amma wacce tana zuzza tana huhura kumatu tana yin tafhimi da tarqiqi, ba ka gane komai ba. So da haka mata ba su iya sarrafa waɗannan makaman ba, shi yasa suke samun matsala da mazajensu. To lalle ta iya wannan. Sannan abu na biyar, ta iya abinci. Abinci da kuke gani yanzu ya zama babban abu a duniya. Ka duba cikin Nile State, akwai wani tasha da wani ya buɗe, wani dakta ne na tuwo. In ga tuwo ya zama shi ma ana daktarin a kansa, digirinsa 3 akan tuwo, da dogon hularsa ta taɓo kamar tsani.
So abinci yake koyarwa yadda har ma yanzu kwasa-kwasai ake yi, ana yin certificate, ana yin diploma ma akan abinci a wasu gurare daban-daban ma na private, don mace ta iya abinci. Akwai wani likita ɗan ƙasar Palestine ya rubuta littafi Al-Mautul Bati, ya ce kaso 75 na mutuwa akan abinci ne. Yace saboda akwai ba kowane abinci kowa zai ci ba, ba kuma duk abin da wani zai ci wani zai iya ci ba. Yace ya ba da misali da abu uku, ya ce kamar gishiri da mai da sukari. Waɗannan abubuwa in sun yawa musifa ne, in sun karanci musifa ne, suna buƙatan a daidaita su da jikin wanda zai ci. Yanzu ba dole ne abin da zan ci kowa iya ci a nan ba, kowa ko abin da zai ci. To ya kamata matarka ta san me za ka iya ci, me ya dace da lafiyarka da yanayinka, don a yi maka abincin daidai. So in mace bata iya abinci ba, abincin ba daɗi, ba tsari, ba abin nan, to wannan yana cikin abin da yake ragewa mutum ya ji yana son matarsa. Akwai wani ƙasar da ne a Gombe, shawarwari 100 ga mata, wanda zai kawo zaman lafiya tsakaninsu da mazansu. Ciki nake cewa akwai wata dabara da wasu mata suke yi waɗanda mun yadda da wannan, har mun masa rijista ma ya zama sanannen abu. Akwai matar da tana da hikimar da za ta riƙe mijinta, shi ma akwai mijin da yake da hikimar da zai riƙe matarsa. Kun ga tunda Allah ya kawo mu zamani na GSM ɗin nan, abubuwan da za a aika na saƙo, 'yan ƙananan message ɗin da ake aikawa suna da tasiri. Kana kasuwa dindindin a danna ya wanda kaza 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 sai ka iso, kai ma dindindin ka isa, ya kaza kaza sai sun zo. Ya kasuwa, ya gida, ya ciniki, ya yara, ya makaranta, ya jaraba, ana ta jeho waɗannan abubuwa ɗin. So da an yi aure a denawa ake, ko ba haka ba ne? Kafin aure zaka ji ana ta maganganu masu daɗi, ya wanda in ban ganka ba zan faɗa kwalban Mirinda, ya wace a gani. Amma da an yi auren sai ka ga duk waɗannan maganganun masu daɗi an daina su, kuma lokacin da ake buƙatar su kenan. Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama idan zai kira ni ma saboda wata burgewa, takurin ƙarshen ma cirewa yake, sai ce Aish, ka gani? Ta ce sai ya cire takurin, shi kuma sai ce Humaira, kaga an cire, ko ya ce Humaira. Suna ne wato da akwai ɗan kal abubuwa haka masu daɗi a ciki. To amma mudi kaga wannan ba abu ne na mutunta ba. So kamar mu da muke tafiye-tafiye misali, akwai wasu dabaru da mata suke, sai a samu wasiƙa a rubuta ma baka sani ba, a feshe ta da turare, a faɗo wasu kalmomi masu daɗi, sai a tura a cikin jakarka. Sai ka zo za ka buɗe jaka malam, kana buɗa sai ka ga wani ɗan abu na, kana buɗe malam ka ji wasu maganganu kamar ka ɗau jakarka ka koma gida. Ba mata ne da yawa suka iya waɗannan ba. So nan da na mu ma ɗin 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 sai ka ɗan jefa haka, wata ran za ka fita sai ka ɗan yi wani abu sai ka ajiye ka kalafi. Kalmomi ne masu daɗi wanda da ta ɗauka har ka dawo tana murna. So duk farin ciki dama zaman na mutuntawa ne ko da farin ciki da sauransu. To duk waɗannan abubuwan wasu gani suke, musamman masu addini, gani ake tun da kai haddasana kake yi da jan Ƙur'ani, kamar ma waɗannan abubuwan su haramun ne a gare ka. Ko su matan, in mace tana sa hijabi tana yi ta ɗauka kullum lokacin sallah ne. Akwai lokacin sallah, akwai lokacin azumi, akwai lokacin zakka, akwai lokacin haji, akwai kuma lokacin da ba fa maganan sallah ake ba. Yawwa, in lokacin sallah ya ai sallah, lokacin azumi ya azumi, amma akwai lokacin da maganan ba ma aya a ciki ba hadisi, maganganu ne kawai na rayuwa masu daɗi kawai. Malamanmu na musulunci waɗanda muke ga manya ne su suke mana wa'azi har mu zubar da hawaye, amma ba wanda bai rubuta littafi akan so ba. Ibnu Qayyim al-Jawziya ya rubuta littafi mai suna Rawdatul Muhibbina, dausayin masoya. Yace so ɗin nan, kalmar so ta kasu gida 60, sannan ya ta bayanin kowace kowace kowace. Ibnu Hazmin al-Andalusi yana da littafi mai suna Tawqul Hamama fil Ulfati wal Uluffa, wato shekar kuciya akan maganan ƙauna da haɗin kai. Ya karkasa so gida gida gida, da so irin son girmamawa, son mutuntawa, son sha'awa, son kuɗinka, son zama. So kamar da mata suke yanzu a Kano, in mace za ta yi aure sai a ce mai ta aura, a ce A ta aura, ko B ne ko C. So su sun gane kalmomin, wato kowace kalma da ajinta. In an ce A ta aura, a wancan ai ta sha wallahi A ne.
Mun yi mun yi mun yi da su su fassara mana, sun ƙi. To amma mun gano fassaran wasu kalmomin daga cikin abubuwan da suke faɗa ɗin. Za ga akwai dai wanda wato aji aji suka ajiye mu ne su matan. So in an yi aure sai a ce to ai kaza ta aura. Ce ok, haka ne, amma ta yi sa'a. Ce wance kuma ai kaza ta aura. To ba sai na fassara muku ba. To waɗannan abubuwa da yawa sun kawo matsala. So ya kamata mu gyara lafazinmu, su ma matan su gyara lafazinsu. Sannan abu na biyu wanda ita matar za ta kare mijinta shine wato kiyaye masa dukiyarsa. To in mace yana miji yana da dukiya, wajibi mace ta ga ta girmama wannan dukiyar kuma ta kare ma ita, ta killace ma ita, ta gyara ma ita. So wannan yana ƙara ƙauna tsakanin miji da mata. Akwai wani abu da ya taɓa faruwa. Wani mutum ne yake ba matarsa kuɗin cefane, ashe yana ba da oba. So sai ta dinga tarawa, ta dinga tarawa har wajen shekara 2 ko 3. Sai wata ran aka ɗan shiga wani irin yanayi, abubuwa suka canza, ya ce abubuwan nan fa, ta ce ai ba komai, akwai wasu kuɗi da nake ajiye mana wanda nake rizabin daga abin da muka kashewa na cefane, so muna da kaza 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 kaza. Kaga wannan ai dole ta ƙara mutunci a idanka kowa ya kai. Almubazziri ne, yana ba da abin da ya wuce. Akwai kuma wanda yake mai ƙwauro ne, baya ba da abin da ya kamata. Wannan ne aka ce matan kuma su je su rikito su ɗebo su cika. Kamar yadda Hindu ta kawo ƙarar mijinta Abu Sufyan, ta ce mutum ne mai rowa mai ƙwauro, baya ba mu abin da zai ishe mu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to in kin samu dama ki ɗebo abin da zai ishe ki cika ko bai sani ba, bil ma'ruf, amma ki kula da shari'a. Muna gani mu da muke da iyali a zuwa ɗan zara dai ka gani sai kau da kai tunda bai isa ba dama kai ma shukunu ka sha sai a cika. Kai ma zaka aje, ai dama dabarar da ake zaka ɗan samu wani guri ka ɗan aje wasu kuɗi da dai ko wata larura za ta iya tasowa ya zama akwai su. Akwai wanda muke ɓoyewa ba ma bari a gani, amma akwai wanda zaka aje su a wani guri da duk wani abin ya taso na gaggawa ko mutum baya nan za a kai hari gurin a ɗebo, kuma wani abu bai cika ba za a zaro a cika, kai kuma ka san da wannan duk sai ka kau da kai. Haka ake, ai mai gida babban mutum ne, ƙananan abubuwa in yana shiga su kuma sai ya zubar da kimarsa. Da abubuwa ƴan ƙanana sai kau da kai, ɗan 200 500 a ɗauka a cika 500 waye an yi baƙo wata ran ba da kuɗi abin da za a bata sai a ɗan zara a bayar, kai kuma kana kula in yayi ƙasa sai ka sake ɗan ƙarawa. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma Hindu, ki kwashi abin da zai ishe ki. Abu na uku shine wato ta kare mutuncinta. Hakika namiji yana son matar da shi kawai take so, maganarsa kawai take, ba wani abu a duniya sai mijinta. Amma shashashan mace wacce zaka ga abubuwanta, ko shashashan namiji wanda baya kishin matarsa, ko shashashan macen da bata kishin mijinta, to akwai matsala. Don haka dole ne ya zama kowa ya takaita kansa, kamar yadda Allah yake gaya mana game da matan aljanna, uruban atraba qasiratu tarf, idan su kawai akan mijinsu yake, ba su da kowa a duniya sai mijinsu. So dama ba ma batun cin amana ko abin da ya kama da haka a cikin harkarsu ta aure, don kowa ya gamsu da yadda yake gudanar da rayuwarsu da kowa. Sannan abu na huɗu, wajibi ne shi ma ta mutunta masa iyayensa da ƴan uwansa da dukkan mutanen da suke mu'amala da shi, domin macen kirki ita take riƙe gida. So duk wanda ya zo ita zai sama. Akwai wani kes da muka daɗe muna warware shi ruwa, faɗa ne tsakanin babar mijin da matarsa. Sai aka raba masa hankali. Yana son babarsa don ita ta haife shi, yana son matarsa saboda suna zaman lafiya, amma kuma tsakaninsu da uwar babu jituwa. Rigima ta kai yadda uwar take ga dole sai an saki matan, shi kuma yana son matarsa kuma yana son uwarsa. Aka raba ma hankali, ya je mu ciki. Muka je muka samu tsohuwan nan, muka yi mata iya wa'azin duniyan nan, tace kun ga malamai, duk na ji abin da kuka faɗa, amma ya saki wannan mata za mu zauna lafiya. To kaga an samu rashin fahimta. Akwai kuma wani akasin wannan, shi kuma ita kuma ta zarɓaɓe wajen kyautata wa uwar, har ta karɓe masa uwar gaba ɗaya. In babar ta zo ta tare ta, a yi mata zuba mata ruwa ta yi wanka, a kawo mata abinci, a yi mata, saboda haka uwar tasa shi kuma gasa shi take. Suraka in ya je gaya wa uwar ya ce zan saki wancan, ce kai tsaya, in ka taɓa wancan wallahi za mu ɓata da kai, yarinya ƴar kirki ƴan mutunci, ni ba ƙara ma in haife ta ba ma da kai ba ma. Shi kuma in ya shigo sai ta azabtar da shi.
To kaga wannan ta yi guluwi da yawa, ta kyautata wa uwar sosai har ta mallaki uwar, kuma tana amfani da wannan tana azabtar da shi. So kamata ya zama kana mutunta iyayenka, tana mutunta iyayenka, sai kaga kowanne ko rigima ne ya tashi sai kaga an yi saukin warwarewa. Da ta je ta faɗa a gidansu, kai mata ya ce a wani baya yi, a ke ma da ka je ka ce a wance sai dai cutar ta zaka. So sai amma ba za a ba ku kofan ma da za ku bata ko ku kai ga yin wani abu mummuna ba. Amma idan iyayenta suna jin haushinka, da ta je gida ta ce wane ya min kaza, su ce zai iya, ana da ganin idansa firi-firi mara kunya ne, duk sai su ƙara ɓata abin. So wannan kyautatawar tana daga cikin abin da yake haƙƙi na naka a kanta. Shi ma na biyar, ta mutunta ka. Dole mace ta mutunta mijinta, ta dinga ganin ƙimarsa, tana ganin girmansa, kuma ta masa biyayya akan duk abin da bai saɓa wa umarnin Allah ta'ala da manzansa ba. To in aka samu wannan, to kowanne an samu haƙƙin da kowa zai ga mutuncin kowa, kowa kuma zai girmama kowa. So akwai abubuwa kuma na tarayya wanda tsakanin wanda aka aura da wanda ya aura sun yi tarayya a cikin wasu haƙoƙi. Na farko, tattaunawa. Kada fa mu ɗauka aure wani al'amari ne na wani ya danna wani, don akwai mazajen da mun daɗe muna gyara waɗannan abubuwan. Wani ana masa aski ta yake gyara mun gashin bakin nan da shi nake barazana a gida, ja mun shi ya haka bilali. So in ya zo ƙofar gida ya sha kunu ya yi gyaran murya, sai kaga duk gidan an ruɗe ana ta guje-guje. Ce ai ka san mata ba a musu wasa, sai ka zazzara ido ka ɓata rai ka yi waye da sauransu. To irin waɗannan gaskiya bai dace ba. Kamata ya in duk ko faɗa aka yi ko rigima kake ko tashin hankali kake, in ka zo ƙofar gida ka saki fuskarka, yadda in ka shigo za ta ji daɗin zuwanka. Akwai matan da suka shirya tare, so da haka akwai wanda yake gaya mai ce ai malam ni bana shiga gida haka kawai, in ya rage kwata ko minti 20 je gida sai na buga waya, gani nan wance, ya ce akwai wani suna da nake gaya mata. To kafin na je din da ya ce an share gidan nan, an fesa turare, an sa na tsinke, an yi waye, an yi waye, an ɗauko ruwan sanyi an ajiye, an shimfiɗa wata dadduma, an da wani hankici na goge gumi da wani waye. Yace ina zuwa in na zauna a cire min safa, a yi min tausa, ana bani ruwa ina sha. Na ce ƙwarai a baka ruwa ka sha yana da muhimmanci, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana can a cikin Sahihul Bukhari, wato hatta kansa ma baya wankewa, na Aisha take wanke masa kai, ita take taje maka kai ta wanke masa kai. Su sa kwallin nan akwai wanda matarsa ta iya lai daidai take sama ba ta tsokane ma ido. Wanka ma tare ake yi. Kun karanta a Bulugul Marami, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mace ta yi wanka ta ragewa mijinta, kada miji ya yi ya ragewa matarsa, su shiga tare su yi wanka. Kuma Nana Maimuna da Nana Aisha su ruwaito a Bulugul Maram suka ce tare muke wanka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu aje abin ruwan a gaban mu yana ɗiba muna ɗiba. So wannan haƙƙi ne na tarayya, kowa ya dinga sakawa kowa fuska. Sannan abu na biyu, tattaunawa da shawara. Da yawa wasu ba sa iya zama a tebur su shawara da matansu, me ya kamata mu yi, me za a yi, hatta abinci, hatta harkar gida ya kamata a yi shawara. Amma akwai waɗanda suke ba da umarni, hatta abinci bai taɓa shawartar matarsa me za a yi yau ko gobe ba. Sai ka ji mutum ya ce kuka nake so, to fa kowa sai ya sha kuka a gidan. In ya ce karkashi yake so, to duk gidan karkashi za a sha. Tunda kai kake son karkashi sai a yi ma karkashi, su mutanen gidan ba shi suke so ba. So yana daga cikin abin da mata suke so, ka ba su dama wata ran su zaɓuwa. Yaya me kike so ne yau? Ai ni mai gida kala kaza, to dama to shikenan ai ni ma zan ci. Ka dinga ba ta dama, ita ma tana jin wata ran da ita ake. Ku zo ku zauna a tebur, ya me kike gani kaza harkan yaran nan ko kaza ko kaza, ka dawo ma ku zauna kuna hira ma yana da daɗi. Amma akwai waɗanda wallahi na sani a waje za ga sun zauna suna ta hira da mutane suna dariya, amma in za su shiga gida sai su ɓata rai, su je su sha kunu, su je suna cutar da iyalan nasu. So wannan ba daidai ba ne gaskiya. Soyayya, aure zama ne na soyayya. Nana Aisha ta ce madalla muke da shigowar Annabi, sahabbansa suka je kuma madalla muke da fitowar Annabi. Aka ce saboda me? Suka ce mu in ya shigo gida muna jin daɗin zama da shi, su kuma sahabbai suka ce in ya fito muna jin daɗin zama da shi. So a cikin gida ana jin daɗin zama da shi, a waje ma ana jin daɗin zama da shi. Nana Aisha aka tambaye ta me manzon Allah yake in ya shigo gida, ta ce fi mihinati ahlihi, hadisin Bukhari, ta ce yana yi wa iyalansa hidima. In muna girki sai ya zo ya kama mana mu yi tare, in muna daka mu yi tare, duk abin da muke sai ya zo ya shiga. Kaga mu da yawa ba ma yi.
So mata za su ji daɗi ka dinga kama musu aikin gida. Me ke yi ne? Bari in ga ko zan iya, ka karɓa ka gwada. A ganku a kicin tare, a ganku a ban ɗaki tare, a ganku a ɗaki tare, a ganku a tsakar gida tare, tare taren nan dai ku ta zama tare. To wannan shine abin da zai sa zuciyarta ta saki jiki cewa lalle zaman aure take yi, kuma zaman mutunci take, zaman girmamawa take yi, ba zama ne na. Akwai wata da ta ja ayar nan ta ce ai Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Nace ai nauyi ya dora mana, ke biki fahimta ba. Qawwamunan da aka ce ai na wahala ne. Ta aka mu ci da ku kakku ci da kanku, mu sha da ku kakku sha da kanku, mu yi wahala da ku, ko kina so a juya ne ku ku dinga ci da mu kuna sha da mu, yadda ake a wasu kabilu a India. In za a aure mace ma take biyan sadaki ta ma akwatu. Na ce ai wahala ne Allah ya ɗora mana, ya ce qawwamun, masu tsayawa da haƙƙinku, wahala ce Allah ya ɗora mana mu. Ya ce duk gaba ɗaya wahalhalunku sun dawo kanmu. Ina kuka taɓa ji wani abu na duniya wanda ya shafi rayuwar mace wanda aka ce ta yi da kanta? Me shi? In dai tana da miji, mijin ne zai. In tana da uba, uban ne zai. In tana da ƴaƴa, ƴaƴan ne za su. So mace ba wani nauyi da Allah ya ɗora mata in dai tana kewaye da waɗannan uku. Uwa, ‘ya'yanta su ɗau nauyinta, mace mijinta ya ɗau nauyinta, ‘ya babanta ya ɗauki nauyinta. So ita kullum wani ake namiji ake ɗorawa nauyinta da wahalhalinta, saboda a taimaka mata don ta samu ingancin rayuwa da kwanciyar hankali da nutsuwa. Saboda suna da saurin karayar zuciya in ba a samu wanda zai taimaka musu ya ƙarfafa su ba. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi ake mar daga sama, amma wani abu zai faru ya kira matansa ya shawara da su. Kama abin da ya faru a sulhu Hudaybiya, ya kirawo Nana Ummu Salama ya ce na ce sahabbai su yi aski sun kisi, me kike gani, ba su halaka ba? Ta ce ba su halaka ba ya Rasulullah, ba saba masu kai ba, abin da aka yi na sulhu Hudaybiya ne bai musu daɗi ba, amma in ka tashi kai da kanka su ma za su yi koyi da kai. Kun ga shawara ce mace ta baya kuma ta ceto al'umma. Amma ana cewa ba a shawara da mata, hawa suna cewa wai kakkun shawara da su. To ba haka ba ne, tattaunawa tana da kyau. Sannan abu na uku wanda haƙƙi ne na tarayya, kowa sai ya yi haƙuri. Ba ko da yaushe ne ake zama kuma cikin irin waɗannan kalmomin ba. Wata rai yakan ɓaci, akan yi abu ba daidai ba daga ɓangarenka ko daga ɓangarenta. So a wannan lokacin ya kamata juriya da haƙuri da hangen nesa da tunanin abin da aka yi na alheri. Wani ya zo ya ce min zai saki matarsa, na ce akan me? Ya ce ga abin da ta yi masa. Na ce to fi sabilillahi, tsakaninka da Allah, abu kuma nawa ta yi maka na kirki wanda ba wannan ba? Na ce lissafo min. So muna mantawa da kirki lokacin da za mu yi wani abu, sai ka ƙirga ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, duk waɗannan abubuwa ne masu kyau na kirki. To wannan shine ya kamata a kula. To abu na ƙarshe, ana samun matsala game da ɗalibai mata da maza waɗanda suke karatu a jami'o'i dangane ga aure. Rannan an gayyace ni Aminu Kano Teaching Hospital, likitoci suka gayyace ni suka ce an samu matsala. Mata suna nan dankare a asibitin Aminu Kano Teaching Hospital ba su da miji, kuma duk likitoci ne. Don haka a zo a yi musu bayani ko sa ji tsoron Allah su dinga yin aure. To da na je ni a fahimta ta sai na kasa abin gida huɗu. Akwai matan da su suna ga tunda suna da digiri ba fa kowa za su aura ba sai mai digiri. Ko ba haka ba? Akwai kuma waɗanda su tsoron da suke ji, tana so in ta gama karatu za ta yi aiki. Wataƙila shi wannan mijin ko baya son ta yi aiki. So dole in ka zo neman aurenta sai an sharɗanta ma 'yan mu fa za ta yi aiki iri kaza. To wani yakan ja da ba akan wannan. Wasu kuma sukan ga har yanzu ba su gama karatun ba, kamata ya ne ta karatu. To abin da ba su gane ba nake gaya musu, nace mata.